Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi abin da na faɗa da ni da annabawa a ranar Arfa shine la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. To wannan dama muna yin ta kullun 100 da safe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka yi ta zaka samu lada 100, a kankare ma zunubi 100, a ɗauka ka daraja 100, a baka ladan wanda suka yanta bayi kamar guda 10, sannan a rana ba wanda ya fika a gurin Allah. To kuma gashi ka samu damar yin ta ba adadi ma. To ta yawa wani ya ce to ni da nake da bukatu idan ne ta cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, to ina na samu lokacin da na gaya wa Allah bukatuna? Sai a ce dama abin da ake so ka ji kenan, wannan yaban da kake wa Allah shine buƙatar taka. Idan ka shagala da yaban Allah baka gaya masa ina buƙatar kaza ina buƙatar kaza ba, shi kuma dama Allah ta'ala ya san buƙatar taka, kai kuma maimakon ka shagala da gaya masa buƙata sai ka shagala da yabo. Yaban nan da kake ta yi, to wannan shi ke nuna cewa buƙatar taka za ta biya, domin ma yaban da kake wa Allah ya ɗauke maka hankali baka ma tsaya faɗin buƙatar ba. To kuma wannan yaban da kake wa Allah shine sirrin samun buƙatar taka, shine sirrin cin nasarar samun buƙatar taka. Shi yasa wasu malamai suke ganin kawai mutum ya ta yin la ilaha illallah ɗin nan ba ma sai ya tsaya yana ta roƙo Allah ba ni kaza ba ni kaza ba, wannan kalmar da zaka ta yi wa Allah take da ita ta isa ta biya maka dukkan buƙatu. Wasu kuma suka ce an kai ka huta sai kuma ka ɗaga hannu ka gaya wa Allah buƙatu in kai ka huta, domin kana yin wato ibada guda biyu kenan, akwai athana akwai kuma at-talab. Athana ka yaba wa Allah, ka jinjina wa Allah, ka yi wa Allah kirari. At-talab kuma ka gaya wa Allah damuwarka da buƙatuwarka ta duniya da ta lahira. Wannan duk wanda ka yi a ciki babu matsala, ko dai ka shagala kai ta faɗin la ilaha illallah din wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ko kuma ka dinga haɗawa da neman buƙatarka a gurin Allah ta'ala.